Aikin ka ya gyaru tsakaninka da Allah, tsakaninka da bayin Allah, tsakaninka da kowa, ya zama akwai kyautatawa tsakaninka da hatta dabba ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay." Wai Allah ya zana, ya faranta kyautatawa akan komi. Sai ce, "Fa iza zabahtum fa ahsinu zibha, fa iza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa iza zabahtum fa ahsinu dhibha." Wai in zaka yanka ragon layyanka ko dabbanka, ka kyautata yankanka. Za ka kashe ne, in rakumi ne za ka kashe, ka feke wukan nan, abin da ake soka ma rakumin nan, a mai soka kamar yami ya yi sharp, sannan a soka ma rakumi a wuyansa, sai ya mutu lamin lafiya ba da wani wahala ba. Haka nan ne, zan mutu da yanka rago ne ko kaza ne, ya feke wukan nan, ya feke wukan nan da kyau, kada ya azabtar da dabban nan. Fa iza dhabahtum fa ahsinu dhibha. Allah ya muna dalili da iko zuwa wannan lokacin da za mu yi layya, mu samu dabbobi masu lafiyayyu, mu yi layya da shi kuma mu kyautata yankanmu. Allah saka nan. Isa ihsan, Allah ya faranta wa musulmi ne, kuma kan Allah ya faranta ma kansa. Kuma Allah ya haramta ma kansa zalunci, kuma haramta mu ma mutane zalunci. Wanda ya halatta ma, ya faranta muna kyautatawa a cikin zamantakewar mu, tsakanin mu da Allah, ubangijin mu, za mu yi komai mu shi da kyau. Inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Ubangiji Allah yana so idan ɗayan ku da ya aikata wani aiki, mana ya gyara aikin nan, ya yi aikin nan da kyau. Ba yawansa ba ne Allah ke son ba, amma kyawunsa Allah ke son. Isa mu kyautata ayyukanmu tsakaninmu da Allah, mu kyautata. Annabi ce, "Ittaqillaha haythu ma kunt." Ka ji tsoron Allah kunna yake. Wannan da bar aikin ka yi kyau, ka saka ina kike duka, Allah na ganka. Ka gyara aikinka, ka yi shi kan da Allah ke so. Don me? A ce kamar kana tsaye ne, shugaban kasa ya ce saka wani aiki, ce kamar ka yi, ina duba ka nake, ni zan biya ka. Ya za ka yi, wani kwazo za ka sa cikin kai yaƙin nan? Shugaban kace na duba na, shi zai biya ni. Ka sa himma ka yi shi da kyau, don me? Sakamakon zai zo mai yawa. Haka nan ne, ka saka ma Ubangijin Allah, shugaban shugabanni duka, sarkin sarakai, yana kallon ka, ya san abin da kake yi ko ba yaushe, a cikin dare ne, a rana ne, a ke kadai ne, ko na yake san Allah na ganka. Wai Allah na gani tafiya, ina tafiyan kiyashi, mafi karamcin kiyashi baki a cikin dare, mafi dufun dare. Allah na jin karan tafiyan shi, kuma ya san kan zuciyar wannan dabba kiyashi ke bugu, kuma damuwar wannan kiyashi a cikin wannan dare, Allah ya sani. Shin na gani da ke, idan Allah ya san game da kiyashi a cikin dufun dare, Allah ya san game da wannan kiyashi, hatta tafiyan wannan kiyashi, Allah na jin karansa. Shin na gani da ke, ya kai mu ji tsoron Ubangiji Allah, mu gyara ayyukanmu. Allah na so mu gyara ayyukanmu ne, domin Allah ya kuma ya ba mu sakamako mai yawa, mai ban girma. In zai suna muna ido muka gana Allah, mu gode ma Allah, mu ji daɗi ma Allah, mun gode maka da irin ni'iman da kai muna, ni'iman lafiya, ni'iman musulunci, ce mu sa himma mu yi ma Allah bauta, kamar muna gansa, ba mu gansa, mu saka kamar shi Allah yana ganin sa, yana ganin mu. Wa i'lam anna Allah, wai mu gane kamar anna Allah, Allah ya halicce asakalain, shine aljanni da mutum. Don me yasa? She hore mu, mu tafiya ban doron kasa. Mu tafiya ban doron kasa, mu ba mu mallakan komai da ke makasa. Allah daga ya halicce kasa da sama da daga ba mu, mun mallake wannan abu. Amma she ba Allah ya mu sharati. Allah ya mu sharati. Wai mu je mu, wai mu kyautata ma junan mu, mu ci amfani wannan kasan nan. Wai wannan ababe duka hikima ne a wurin Ubangiji Allah da yawa. Allah ya muna don me yasa? Domin ya jarabce mu. Wai ikhtibaran ne, wai jarabta ne, test ne. Allah ya test mu. Bayan muna komai da muke buƙata, iska, rana, tuddai, mana komai da muke so, mu zo mu sai kan kasan ga, ga abinci daban-daban, daban-daban, itatuwa daban-daban, daban-daban, daban-daban. Insha Allah kuma ba mu hankalin da za mu yi control wannan ababen nan. Allah ya yi mu ga duka ne. Khalaqal insana wal insana liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladhi khalaqal mauta wal haya, wanda ya halicce mutuwa da rayuwa don me yasa? Domin ya jarabce mu, wani cikin mu yake ta aikinsa. Allah ya gaskiya. Wai babul ihsan, wai wani babi ne, wani ƙofa ne mai ban girma. Shine mai mutum ya gane kaman Ubangiji Allah ba abin da ke ɓoye ma Ubangiji Allah. La yakhfa ala Allah shay.
Alaihi khafiya. Ko me aka ɓoye bai zama secret ma Allah ba. Allah ya san komai. Wannan kare ya ce ma wa Allah ka ji tsoro magana Allah. Bisa ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi ittaqillaha haythu ma kunta. Ji tsoron Allah ko na kake. Muka ce Allah ya fara cikin suratul Mujadala, alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Shi mutum bai san ba kaman Allah ya san abin da ke sammai da kasa kasai ba. Komai da muke yi, Allah na duban mu, yana tare da mu. Yi wannan ya ishe mu mu ji tsoron Allah, mu kyauta ayyukan mu. Mutum in ka kyauta aikin nan ba don Allah ba, ka yi riya, ka yi shirka. Ka yi shirka, man ka yi shi da kyau, kuma don Allah ka yi shi, to shine sakamako, za ka samu sakamako a wurin Ubangijin Allah. Isa mu kokata, mu mai da hankali, wai tsakaninmu da Allah shine me cikin sallolinmu da sauran ibadu, mu yi shi da ikhlasi, mu yi shi da kyau, domin Allah, mu samu shiga wurin Ubangijin Allah. Mu sami muna ganin, muna ganin Allah ko kuwa Allah na ganin mu. Haka nan ihsan a tsakanin mu shine me mu ta yawan isar da sallama da murna da murmushi da fatan alheri ma juna. A cikin kasuwancin mu, zamantakewar mu, mu afshu salam. Afshu salam, ta yawan what? Wasar ko isar da what? Sallama tsakanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum. Isa wanga Allah ko ce, fa idza huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsan minha aw rudduha. Idan ka yi muku gaisuwa, gaisuwar musulunci shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace me? Fa hayyu bi ahsan minha aw rudduha. Wai ku mayar da fifiko wanda aka yi muku nan. Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace assalamu alaikum, sai wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yana da kyau. Ko kuma ka ce wa alaikum assalam. Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Wai wannan me? Ina kara soyuwa tsakanin mu, ina kara son juna. Annabi ce, la tadkhulul janna hatta tu'minu. Ba za ku shiga aljanna ba face ku imani. Wala tu'minu hatta tahabu. Ba ku samun imani face ku so juna. Ce, ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Shin nuna muku abin da idan kuka aikata shi za ku samu soyayyan juna? Ce, afshu salam bainakum, wai ku isar da sallama a tsakaninku. A wani riwaya ce, tut'imu ta'am wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Ce me? Ku ciyar da abinci, ciyar da what? Bayin Allah, ku ciyar da talakawa da what? Da miskinai. Wa taqra'u salam, kuma ka isar da gaisuwar sallama ala man arafta, ga wanda ka sani, wa man lam ta'rif, da kuma wanda ba ka sani ba. Duka ina nuna me? Ina nuna kyautawanka. Wai yayin da Jibril ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanga tambayoyi, Annabi ya ce me? An ta'budallaha ka annaka tarahu. Kai ma Allah ibada kamar kana ganin Allah. In ba ka ganin Allah, ka san kamar Allah na ganin ka. Fal ihsan ma Allah. Wai ihsan tare da Allah shine me? An yuraqib al insan fi harakatihi. Wai mutum ya san kamar Allah na kallon sa. Saka Allah na duban ka, abin da kake yi duka, a cikin harkar da kake yi duka, saka ma ka gane cikin zuciyarka, ka imani kamar Allah na duban ka. Allah ya zama me? Ina supervising ka, he's watching over you. Cikin komin ka, a cikin daki ka ne o, a gidan ka ne o, a waje ne o, ko na ka saka man Allah, ka imani kaman Allah na ganka, shi ne ba da aikin ka me, ka gyara aikin ka. Amma duk lokacin da zaka yi rafkanuwa, kamar ta kamar akwai Allah, shi tare wa rinjaye ka, ya sa ka aikata wani abin da bai dace ba. Daga baya, shi ka zo me, kai da na sani, kai nadama, kuma kaka fidda ƙauna. Duk lokacin da kai abin da bai da kyau, kai ƙoƙari ka koma ga Allah. Allah ce, "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam, faɗi ma bayina da suka zalunci kansu, kar ku fidda ƙauna a cikin rahman Allah. Domin mantuwa dai bar mantuwa da Allah shi ne ke sa mutum ka fara a cikin laifin Allah. Amma idan kana tuna da Allah kullum, kana kaman kana mana hankalinka na taimaka maka, kana control zuciyanka, sai kana aikin da wa yafi kyau, don ka saka Allah na duban ka. Amma shi Allah shi bisa ne sa ka manta, ka je kai wani laifi, Allah ya kai laifin nan ma, ya kaka fi da ƙauna. Komo wurin Allah, kaka fi da ƙauna cikin rahman Allah. Wai Allah mai ina yafe laifuka baki ɗaya. Don Allah lalle shi mai yafewa ne, kuma shi mai rahma, mai jin kai ne. Allah ya sa mu gane haka nan. Yasa kan mu fidda ƙauna a cikin rahman Allah, ko ba shi muka yi kuskure, mu yi kuskure, muka yi kuskure, sai mu koma ga Allah. Allah ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." Ya ku mu'minai, ku koma ga Allah, Koma ga Allah, ku yi tuba, tuba, tuba mai kyau, tuba tsarkakakken tuba tun cikin zuciyarku. Ku yi nadama, ku yi alkawari ba za ku koma kan wannan laifuka ba. Wai me? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Ubangijinku dai ya yafe muku laifukan ku da kuka aikata. A cikin hadisul kudusi ya ce, ya ibn Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya kai dan Adam, da za ka komo gare ni da laifukanka, sai ka komo ka nemi yafiya, laifuka ko ya laifuka yake da yawa, na yafe maka, ba ruwana, ni ne mai yafiya. Ka zo ka komo. Ya ce, ya ibn Adam, law balagat zunubuka ananas sama, wai da laifinka ya cika sama, thumma astaghfartani laghafartu lak. Wace ya ce, ya ibn Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, wai da za ka zo min da irin duwatsu ko kasa ko kuma mana kaman ce kaman kasan duniya duka ne laifinka ne, sai ka komo gare ni ka nemi yafiya, gabanin malakal maut ya zo maka, ka ce Allah na tuba, ka yafe mini, Allah wai dan yafe maka ne. Sa kan mu what, kan mu relent, kan mu what, kan mu yi kiwiya neman yafiyan Ubangiji Allah, mu kokarta muna koma ga Allah, muna kyautata ayyukanmu, muna gyara ayyukanmu, kuskure da za mu yi duka sai mu nemi yafiya, domin mutane ne, ko bai sai mun ki mun so mun yi laifi. Annabi sai ya ce jimi, laula an tuznibu la dhahaba Allah bikum. In ba don kuna laifi ba, kuna neman yafiya ba, da ba ku laifi na Allah ya wuce, ya share ku duka. E kawon mun da su yi mai ibada, su yi kuskure, su nemi tuba. Isa kuskure ina cikin halittar mutum, amma kaka dage da me? Laysa al-aib an tukhti, walakin al-aib an tastamir fil khata. Wai ba laifi ba ne, ba aib ba ne, ba blame ka kaman kai kuskure, amma an blame ka ka continue kana yin, ka continue kamar, oh, ka yanci ana cewa bari, baka bari, wato shine za a blame ka. Wanda idan malakal mutuwa ya zo, ba yafewa. Allah ya sa mu dace. Wai me kuka ce mu isar da sallama, mu kuma me, mu kuma wasa murmushi a tsakanin junanmu. Mu yi fushi, mu nuna fushi da laifin mutum, mu nuna fushi da laifin da ake yi. Kan mu nuna fushi da mai laifin, mu nuna fushi da laifin aikin da mai shi ke aikatawa. Isa mu isar da sallama, mu nuna murmushi, soyayya da juna. Idan ɗayan mu ya laifi, kan mu yi fushi da shi dan uwanmu nan, mu yi fushi da laifin da ya yi, ba da ya gane kamar abin da ke yi na bai yi ba. Mu yi fushi da wannan laifin nan ba shi ba. Muka ce, idan ka kana laifi, kana da hanyoyi guda uku. In ma ka hana shi da ikonka, ko ka mai gargadi, ko ka nuna fushi da laifin da ke yin nan. Amma kan mu yi fushi da mutum. Mutum muka fushi da shi, ka kuma sa shi daji kenan. Mutumin ba, kai yaron banza ne, kai kaza ne, ka sa shi daji kenan. Shi ya ki ka, ya ki ma wa'azi, ya ki ma aikin ibada, ya ce ban yi kuma ban yi to. Amma yanzu ka kuma kaman ba shi yake fushi da shi ba, kana fushi da aikin da yake aikata wannan, shi ya so ka, shi ya zo kusa da ke, shi kuma zuwan shi kusa da ke nan, shi ya zama mai amfani, ya sake ya zama from laifukansa, ya zo kai hanya nagari. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah rabbil alamin. Our sermon for today talks about ihsan, perfecting of our deeds, and make sure our deeds, we do our deeds or we worship Allah as Allah what? Allah wants it, as Allah is, what? As what Allah pleases. So ihsan is one of the highest level of what? Of the religion of Islam. Islam is categorized into three what? Three levels or three categories. First is Islam. Muslim can do anything. Muslim believe in Allah, mashallah, but you can see him in all kind of what? Sort of what? Vices, illicit acts, fornication, stealing, gambling, all sort of things. But when he goes a little bit higher and became a mu'min, he tried to what? Flee away from all those things. The iman in him did what? Deprive him or stops him or prevents him from what? From enjoying into what? Into unlawful things. So from Islam, a man what? Elevates to become a what? A mu'min. And from iman, a man elevates to become what? A muhsin. So we're talking about what? Ihsan. When the angel Gabriel came to ask the Prophet about Islam, he explained to him Islam, the five pillars of Islam: testimony of faith, fasting, salah, hajj, zakah. Then he asked him about what? The pillars of what? Of Iman. He said what? Iman is what? Is to what? Fear, believe in Allah, His angels, His books, His messengers, and the last day, and believe in destiny, being it good or bad. Then he asked him of what? Of ihsan. He said, ihsan, worship Allah as if you see Allah.
What if Allah is observing you, like you are seeing Allah, Allah is just standing, he's a supervisor, and you are on the field working. Supervisor is marking you, is marking you. He's going to give you per day, they are marking you to give you what? Your reward. How will you work? And the one who is the one going to mark you is not anybody other than the manager, the greatest manager, not a supervisor, no, the manager himself. The overall boss himself is standing there. He came there. Today, I'm going to reward you. If you do good, this is your reward. How will you work? So if John Mahama should come today, say, "Okay, I want people to help those who are digging or creating. Just come in. I'm observing all of you. I'm going to reward you. I will reward the best worker." Imagine how we will work. And to get the present from what? From our Excellency John Dramani Mahama. So who is who are? What about Allah? So Allah is observing you, whatever you are doing, wherever you are. Allah, what? Hear the sound, the footsteps of what? Of the smallest ants in the darkest night. And Allah knows its worries. What about you and I? If Allah can hear the footsteps of the smallest ant in the darkest night, in its hole, what about even the heartbeat of that ant? Allah what? Allah is aware of it. So why? So Allah is telling us that if Allah, He can hear the sound, the worries of an ant in the darkest night, then you and I cannot hide anything from Allah. We should know that nothing can be hidden from Allah. Allah knows whatever we are doing, wherever we are. So what is left for us to do? To perfect our deed. Do it. Do it for His sake. We should fear Allah wherever you are. Messenger of Allah said, "Ittaqillah haythuma kunta." Fear Allah wherever you are. Don't think you can hide and do something that Allah will not see you. Wherever you are, make sure that Allah is with you. As said in Surah Al-Mujadala. Don't you know that Allah is with what? Allah is aware of whatever you are doing. Being you two or three, He's your fourth. If you are six, He's the seventh. If you are more than that or less than that, Allah is with you wherever you are. And He says, "Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah." Allah will inform you of what you are doing on Judgment Day. Surah Al-Adiyat. He said it in Surah Al-Adiyat again. Whatever you are doing, Allah is what? Allah is seeing you. Allah knows whatever you do. And Allah will inform you on Judgment Day about what you do. Whatever is in the grave will be exposed. Whatever is in the heart will be exposed on Judgment Day. And Allah will inform us of whatever we are doing. So we should fear Allah and perfect our deed. We should do it for the sake of Allah. We shouldn't do it for the sake of what? Praise or for human beings to praise us. It will be shirk, a smaller shirk, which what? Which will spoil our deed. Allah said, "وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Anybody who work for the sake of praise or for the sake of worldly affairs, he will come to Allah, he has nothing. All his deed, all his toil, all his suffering, all whatever he did will be thrown, to be blown like dust. So our fasting, our Hajj, our zakat, we should do it for the sake of Allah. It should be for mukhlisan liwajhillah, khalisan liwajhillah. We should do it firstly for the sake of Allah. There's a musician or a poet who said, "Ahsin ila nas tasta'bid qulubahum." Between us and Allah, our prayers, our fasting should be done for Allah's sake. We should do it well. And among ourselves, we should share, we should spread the greetings of Islam. The Messenger of Allah said, "You will not enter Jannah until what? Until you believe in Allah. And you not attain belief until you love one another. Should I show you that which when you do, you attain the what? The fear of Allah or the belief in Allah?" Say what? Or you attain what? The love for one another. Say what? Spread greetings among yourself. Spread greetings. In another narration, what? Tut'imu at-ta'am wa taqra'u salam. Say, feed the poor and extend greetings. Spread greetings among yourself. Ala man arafta, to those you know, wa man lam ta'rif, and to those you don't know. Just greet them, "Assalamu alaikum." As far as you see a Muslim, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." And this is the greetings of Islam, not Arabic greetings. Before saying "Kwan lafiya, sannu da rana, ina da rana," say "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Nasuba. Because that greeting has what? Reward. Assalamu alaikum has 10 reward. Assalamu alaikum wa rahmatullah has 20 reward. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh has what? Has 30 reward. As the companions were sitting down, one of them came, "Assalamu alaikum." The Prophet said, "Ashara." They responded and said, "Ashara." Another companion came and said, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." He said, "Ishrin." Then the other one came and said, what? Say what? "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Say, "Thalathun, kamil." We come, ya cika. It's a taslim is what? To create love, to bond us, and that one also what? Put iman, faith into us. And if you are faithful, inshallah, you what? You will have the Allah's pleasure, and Allah will what? Will give us Jannah. And we should what? We should be merciful to ourselves and our brothers in our communities, in our neighborhood, wherever we should be what? We should feel what?
Be merciful. Allah said, Ar-Rahimun yarhamuhum Rahman. Those who are merciful to others, the Most Merciful shows His mercy towards them. Irhamu man fil ard, show mercy to those on earth. Yarhamukum man fis sama. The one in the heavens will have mercy on you. Even when about to slaughter our animals, Rasulullah said, Inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay. Allah has written goodness, kindness on everything. And he said what? فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةَ. If you are going to kill, because the camel, you choke what? Its neck. When slaughtering, you can't slaughter the camel. So if you are going to kill, make sure you sharpen what? The edge of whatever, is it be it knife or whatever, the chuka. Make sure you sharpen it and what? And choke the what? The camel for it to die without any what? Any struggle. And if you are going to slaughter, be it cow, ram, goat, even fowl, make sure you sharpen what? Sharpen your knife very well and what? That فَلْيُحِدَّ أَحَدُكُمْ شَفْرَتَهُ وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ. One of you should what? Should sharpen his what? His knife and what? And make his animal rest. Don't go and bring what? A knife which is not what? Sharpened. Then you just be slaughtering, making the animal suffer. You are going to earn Allah's wrath. Allah doesn't like that. So make sure, even if you are going to kill your animal, have mercy even on animals. Then if Allah is commanding us to have mercy on animals, how much more human beings? So we should have mercy, we show mercy to each other, we should be generous, we should be kind to each other, we should help one another. Allah fi awni al-abd ma kana al-abd fi awni akhihi. Allah will continue to help his servant as far as his servant continue to help what? His brother. So our sermon for today is about ihsan. Ihsan is what? Doing what? Righteous deed and helping one another, and make sure whatever we are going to do between us and Allah, we should know that Allah is observing us, so we should do it perfectly.